Abin da na saba faɗa ne yau ma zan kuma maimaitawa. Wannan ɗan gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, sannan wannan kuma ɗan gidan Bola Ahmad Tinubu ne, wato shugaban ƙasar Najeriya. Sannan ga ɗan gidan shugaban jam'iyyar APC, wato Ganduje, inda suka gudanar da taro a jihar Kano domin shan ruwa, wanda a ƙarshe aka gayyaci shugaban mawaƙan siyasar Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya zo ya gudanar da waƙarsa a wajen, inda ya sa har da sa waƙan tsula a wurin. Amma kaga yaran gabaki ɗaya kansu a haɗe yake, har da girgira ma aka ce suna yi. Ala halin dai wannan abu ya bar darasi ga talakawa, wato mu kenan, da za a zo a haɗa kanmu faɗa, a watsa mana tsaba mu caccaka, sannan kuma mu koma muna sarar juna da dai sauransu. Wannan abin na taɓa faɗansa a baya, yanzu ma nake ƙara maimaitawa. Wallahi siyasa da kuke gani, waɗannan manyan gabaki ɗaya kansu a haɗe yake. Sai an zo fagen siyasa ne za ku ga kamar suna kare jini biri jini. Ba kwa gani yadda suke jeruwa su zo a ci abinci, a haɗa walima, a yi waye, a yi waye duka tare? Ko ka gansu a convoy ma ya taya ma za ka gane cewa ma suna tare ko ba ma sa tare. Amma ku an sa muku gaba a tsakaninku da ƙiyayyar juna da sauran wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Zan iya tabbatar muku da cewa ƙila akwai wanda yanzu ya haura shekara baya wa ɗan uwansa magana saboda dalilin gabar siyasa ta jam'iyyar, kai kana APC, wancan PDP, wancan NNPP, wancan kaza, wancan kaza. Lokaci yayi da ɗan talaka ya kamata ya gane me yake, ya kuma san me yake, ya zaɓi cancanta, ba wai son zuciya ba. Son zuciya shine a watsa maka dan wani abu wanda bai taka kara karya ba, kai kuma kawai ka fito kana haƙiƙi cewa ka ce lallai sai abu kazan nan, wanda daga bisani bayan abin nan ya wuce zaka koma kana doka hamma kamar wani mawaƙi da na gani kenan. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kukan kurciya jawabi ne.